A ranar Talatan nan wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a garin Owerri na jihar Imo ta hana a rantsar da sabon mataimakin gwamnan jihar. Idan za a iya tunawa, a ranar Litinin ɗin ta gabata, 'yan majalisar dokokin jihar Imo ɗin suka tsige mataimakin gwamnan bisa waɗansu dalilai, amma kotun ta ce ba za a rantsar da shi ba har sai an duba irin abubuwan da ke tafiya. To koya mutanen jihar Imo ke ji a halin yanzu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. An ce sun yi ganawar sirri, sun garkama ƙofa, sun yi kuskus. Ko me suka tattauna? Abinda 'yan Najeriya kan jira su gani kenan. Fadar shugaban ƙasa ta ce ba yadda za a ja hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin a sa shi akan irin abubuwan da suka saba wa doka. Ta ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana bin doka da oda ne kan irin abubuwan da yake tafiya, kuma ba zai tsoma baki ba cikin sha'an da ya shafi maganar doka har sai an ba shi dama. A don haka a killace shi kan irin waɗannan abubuwa. Nahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 130 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce babu abin da ya dame shi da masu ficewa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu. Buhari ya bayyana haka ne yayin da yake amsa tambayoyin 'yan Najeriya mazauna ƙasar Togo da ya gana da su a birnin Lome. Mai magana da yawun shugaban kasa Garba Shehu ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya ce bai damu da sauyin shekar kowa ba, domin 'yan Najeriya suna da kyakkyawan yaƙini akan gwamnatinsa, kuma suna yaba muhimman ayyukan da yake yi da kuma ƙoƙarin da yake nunawa. Da yake nuna farin cikinsa ganin yadda dandazon 'yan Najeriya mazauna Togo suka taru daga yankuna biyar na ƙasar. Buhari ya yi murna da har ya ji yadda suke bashi labarin irin gagarumin ci gaban da ya samar a Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari ya shaida musu cewa da a ce gwamnatocin baya sun yi amfani da ko da kashi 25 cikin 100 ne na kuɗaɗen danyen mai, da Najeriya ba za ta yi kukan komai a halin yanzu ba. Mai shari'a Bello Abbas na babbar kotun jihar Sokoto ya wanke tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahir Dalhatu Bafarawa daga tuhumar da ake yi masa ta almundahanar naira biliyan 115 tare da wasu mutane uku. Yayin da yake yanke hukuncin, alkalin kotun ya ce dukkan hujjojin da aka gabatar a gaban kotu ba su isa nuna Bafarawa a matsayin mai laifi ba. Mai shari'a Abba zai ce mai shigar da kara daga hukumar EFCC bai nuna cewa dukkan tuhume-tuhumen da ake yi sun tabbata ba kafin a gabatar da su a gaban kotu. A nasa ɓangaren, lauyan mai kara Barista Jacob Ochidi ya yaba wa kotun wadda ta bi tsare-tsaren da suka dace yayin zaman. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki da kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara sun yi Allah wadai da yunkurin tsige gwamnan jihar Benue Samuel Ortom da aka yi. Wasu 'yan majalisa takwas daga cikin 'yan majalisar jihar 30 ne suka yi yunkurin, yayin da 'yan sanda suka ba su kariyar shiga majalisar su yi zama a ranar Litinin da ta gabata. Rahotanni sun ce 'yan sandan sun hana sauran 'yan majalisa 22 na jam'iyyar PDP shiga cikin majalisar. Saraki da Dogara dai sun yi shugaba Muhammadu Buhari hannunka mai sanda da cewa ya umarci 'yan sanda su shiga taitayin su game da yadda aka maida su karnukan farauta ana amfani da su wajen biyan bukatun siyasa ido rufe. Shugabannin majalisar biyu sun ce abin da ya faru a jihar Benue haramtacce ne, kuma ba a bi tsari ko sharuɗan da doka ta ginda ya idan za a tura wa gwamna takardar sanarwar tsige shi ba. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta alakanta gwamnan jihar Benue Samuel Ortom da yin sama da faɗi da naira biliyan 22. EFCC ta ce ana kan binciken 'yan majalisar jihar 21 bisa zargin juya akalar naira miliyan 375 da ya kamata a yi amfani da su wajen sayan motoci. Gwamna Ortom dai bai mai da martani game da wannan zargi ba, wanda ke cikin wani rahoton binciken da aka fara a shekara ta 2016. Rahoton ya nuna cewa gwamnan ya sa an cire naira biliyan 21 da miliyan 300 daga asusun gwamnati tsakanin ranar 30 ga watan Yuni na shekara ta 2015 zuwa watan Maris na shekara ta 2018. Wata majiya ta ce a rubuce ya kamata kimanin naira biliyan 19 daga cikin kuɗaɗen su zama kuɗin biyan hukumomin tsaro guda shida da aka tura jihar domin daƙile hare-hare tsakanin manoma da makiyaya. Sai dai EFCC ta ce an biya hukumomin tsaron ƙasa da naira biliyan 3 daga cikin kuɗaɗen, amma babu wanda ya san yadda aka yi da sauran. A wani yunkurin daƙile karsashin siyasar Sanata Bukola Saraki da jam'iyyar APC ta kitsa, yanzu haka ta sanar da korar dukkan shugabannin jam'iyyar reshen jihar Kwara. Wata majiya ta ce korarrun shugabannin na APC duk 'yan ɓangaren Sanata Bukola Saraki da gwamnan jihar Abdul Fattah Ahmed ne. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Adams Oshiomhole da babban sakataren jam'iyyar Mai Mala Buni ne suka sanya hannu a sanarwar korar waɗannan shugabanni na jam'iyyar a jihar Kwara. Majiyar ta ci gaba da cewa tuni jam'iyyar APC ta naɗa sabon shugaban ta a jihar Kwara.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A ranar Talatan nan wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a garin Owerri na jihar Imo ta hana a rantsar da sabon mataimakin gwamnan jihar Ekenze.
Kotun ta ce lalle ne sai an biyo abubuwa da suka shafi maganar doka, domin akwai wanda suka shigar da ƙara kan rashin muhimmanci da kuma rashin bin doka wajen dakatar da ko kuma tsige shi mataimakin gwamnan jihar da aka yi a ranar Litinin da ta gabata. Duk da yake jami'an gwamnati manya da 'yan uwa da abokan arziki sun riga sun taru a fadar gwamnatin jiha domin a rantsar da sabon mataimakin gwamnan jihar, amma kotun ta fitar da waccan sanarwar cewa lalle ne a dakata da rantsar da shi har sai an kammala abubuwa. To ko yaya mutanen jihar Imo ke ji, musamman da ya tsige wancan mataimakin gwamnan da kuma sabon gwamnan da aka hana a rantsar da shi a halin yanzu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi ganawar sirri da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. An ce tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shine ya ziyarci Jonathan a gidansa, sun kuma yi ganawa sirri domin sun kulle ƙofa sun yi kuskus. To ko me suka tattauna a wajen wancan? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. An gama ita uwar gidan Goodluck Jonathan ɗin, Dame Patience Jonathan, a wajen wannan tattaunawa. Sai dai ba su ce wa 'yan jarida komai ba bayan sun gama tattaunawar. To ko yaya abubuwan da suka tattauna a wajen wancan abin da ake jira? Shine abin da 'yan Najeriya za su jira su gani idan sanarwar za ta fito fili ko kuma a za ci gaba da ɓoye ta kawo yanzu. Fadar shugaban ƙasa ta fitar da sanarwar cewa lallai ne a jina jan hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ana danganta shi da kare doka. Ta ce babu hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan irin abubuwan da ke musamman dai a jihar Benue, da musamman dai abubuwan da su 'yan majalisar dokoki na jihar Benue, wato mana 'yan jam'iyyar APC, suka yi. Ya ce ba da za a shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu kan abin da ya shafi kare doka da oda, musamman dai a ɓangarori da dama. A don haka a ya fice wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya ce a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake can ƙasar Togo yana halarta wani babban taro da aka gayyace shi, bai kamata ba a ce an daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ana cewa yana da hannu kan wancan abin da ya faru a jihar Benue. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina shine ya fitar da wannan sanarwar. Ya ce Muhammadu Buhari bai da hannu a ciki, kuma kara sanya shi a cikin irin waɗannan batutuwan, domin duniya ta sani cewa shi mai bin doka ne da oda. Akan wannan batu da ya shafi maganar jihar Benue da kuma irin abubuwan da suke biyowa baya, musamman da ƙoƙarin ganin cewa an tsige gwamnan jihar Benue Samuel Ortom da waɗansu 'yan jam'iyyar APC 'ya'yan majalisar dokokin ke ƙoƙarin yi, mun tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, Barista Elizabeth Abubakar, ga kuma abin da yake cewa.
A doka akwai dama a binciki gwamna, amma ba dama a gurfanar da shi a gaban kotu bisa tuhuma. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, wannan maganar da EFCC ta yi, da ba ta yi shi ba, ko kuma da ba ta yi shi yanzu ba. Saboda kaga gwamnan Benue ya bar jam'iyyar APC a wancan satin ne, kuma ai yana gwamna ake ta mulki da shi, aka san da waɗannan kuɗaɗen, aka san ya wawure su, ba a yi magana ba. To kaga wannan faɗin shi a wannan lokacin ba abu ne mai kyau ba, saboda mutane za su fi ganin cewar an mashi haka ne saboda ya bar jam'iyyar APC. Abu na uku kuma, dama ka san a cikin gwamnonin Najeriya duka, gwamnan jihar Benue yana cikin gwamnonin da ba sa aiki, saboda akwai ma'aikata suna bin shi kuɗi, duk da bail out bail out da aka ba jihar Benue. Ayyukan jihar Benue ba sa tafiya daidai. Ya kai wata 10, wasu kuma watanni 11 bai biya ma'aikatansa ba. Ayyukan alheri wanda ya kamata a yi ma al'umma ba a yi shi ba. Har ma ana alakanta ayyukan da aka yi a Benue a gwamnatocin baya cewar ya fi abin da shi gwamna Ortom yake yi. To waɗannan abubuwan da ya tashi sai ya fake da wannan canja sheka da ya yi daga jam'iyyar APC zuwa PDP. Saboda ya fake ne da rashin aikin shi, ya kuma yi labule da wannan rikicin da ake a Benue na manoma da makiyaya. Kuma ya riga tunzura mutanen shi sun yadda cewar akwai wasu waɗanda suke janyo waɗannan matsalan. To kaga abu na huɗu, ita hukumar EFCC in za ta yi irin waɗannan binciken, bai kamata ta riƙa fitowa tana bayyana matakan da take ɗauka game da binciken da take ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, lokacin da take bayyana wannan bincike, kamar yadda na nuna, shi ma bai yi kyau ba. Na uku, tunda in ya faɗi ko ya sauka ana iya tuhumarsa, iyaka dai ta tattara bayananta ne, in Allah ya sa ya sauka sai a gurfanar da shi gaban kotu. Amma lalle gwamnonin Najeriya, ba ma Ortom ba, da yawansu suna badakala da dukiyar jama'a.
Na'am. Barista, a yanda rahotanni suke nunawa cewa shi Samuel Ortom yana da masaniyan cewa an cire naira biliyan 21.3 a asusun gwamnatin jihar Benue daga ranar 30 ga watan Yuli na shekara 2015 zuwa watan Maris na shekara ta 2018. Ba ganin wasu za su cewa yana da masaniya kan cewa wannan kuɗi da ake zargin cewa ya subalbaɗa naira biliyan 22, yana da masaniyan su?
Ko yana da masaniya, yanzu menene hukumar EFCC za ta iya yi a kai in dai bai faɗi zaɓe ko ya sauka ba? Kuma menene amfanin a bayyana ma 'yan Najeriya wannan badakalar da ya yi, tunda ba abin da za a yi. A kuma me zai sa EFCC ta bari sai da ya canza sheka daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya sannan za su bayyana waɗannan bayanan, tun da dama sun san waɗannan bayanan tun kamin ya canza sheka?
Barista Elizabeth Abubakar kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, ke tofa albarkacin bakinsa kan dambarwar take faruwa, musamman ne tsakanin 'yan majalisar dokoki na APC da kuma gwamnan jihar Benue Samuel Ortom. Shi kuwa wani ɗan majalisar tarayya, wato mai wakiltar Dutsen Ma da kuma Kurfi a jihar Katsina, Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi, ya yi ƙarin haske ne kan irin ayyukan 'yan majalisa da kuma irin zarge-zargen da ake su 'yan majalisan, wanda ya ce waɗansu abubuwa ne mutane ke ke faɗi, da kuma kan sha'anin da ya shafi maganar tafiyar hawainiya, musamman akan kasafin kuɗi, wanda ya ce duk ba hakan ba ne, akwai buƙatar a da mutanen Najeriya a Kano.
Ala hakika, abokananmu wanda aka zaɓa a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta APC, wanda suke fita daga ita suna komawa ta jam'iyya, abu ne wanda yake mu bai mana daɗi ba, kuma ba mu ji daɗin shi ba, kuma ba za mu so wani ya ƙara fita daga cikin jam'iyyar mu ya koma wata jam'iyya ba. Dalili kuwa, ba za mu so a ce yau an waye gari ka ci zaɓe a jam'iyyar mu ta APC kuma a ce ka batta ka koma wata jam'iyya ba. Wannan ba daidai ba ne ba, kuma ba a yi ma mutanen da suka zaɓe ka adalci ba, ko kuma kai baka musu adalci ba. Saboda haka abu ne wanda bai mana daɗi ba, kuma ba za mu so a ƙara yin haka ba a nan gaba. Amma kamar yadda ka faɗa ɗin nan, ita jam'iyyar mu ta APC ta samu da 'yan matsaloli saboda wasu dalilai da ke tsakanin gwamnoni wasu jihohi da 'yan majalisunsu ko da sanatocinsu, wanda suka ta kai ruwa rana, wanda suke ganin cewa tahiyar ba za ta iya ɗorewa 2019 ba tare da su. Shi sa suka yanke shawara suka naɗa kayan su kuma wata jam'iyya, wanda suke ganin cewa in so kuma wata jam'iyya kila suna da damar da za su ƙara tsayawa takara. Saboda haka yin haka ɗin kuma a wurin ba taimakon jam'iyya ne aka yi ba.
Shi sabon angon jam'iyyar APC, wato Adams Oshiomhole, ba shi ya kashe zoman ba, shi ya ta yi aka baki. Dukkan matsalolin da jam'iyyar APC take ciki a yanzu haka, shi ya zo ya gaje su ne. A iya cewa tsohon shugaban jam'iyyar APC, wato John Odigie Oyegun, duk da irin wa'annan da gingimu da suka dinga faruwa a lokacinsa, me wani yunkuri yayi dan ganin cewa an sasanta irin wa'annan rigingimun kafin zuwa wannan lokacin?
To, kamar yadda ka sani, kowa wanda ake cewa kowa shi san inda gidan shi ke mashi yoyo. Saboda haka ba mamaki lokacin da wancan ciyaman yake kila ba wannan matsalolin, yanzu ne da tahiya ta taho kuma ta zo ƙarshe da suka fuskanci cewa akwai matsala tsakaninsu da gwamnoni. Saboda haka shi wannan shugaban jam'iyya Adam Oshiomhole yanzu, ina tabbatar maka da cewa mun yi zama da shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ya tabbatar mana da cewa shi babu abin da ke gama shi illa ba jam'iyyar APC ba kuma ta ci zaɓe 2019. Saboda haka ba zai yarda da in akwai matsala tsakanin ɗan majalisa ko sanata da gwamnan shi ba, ya batta ta kamarin za ta shahi jam'iyyar shi, domin shi ba gwamna yake kallo ba ko kuma ba ɗan majalisa yake kallo ba, jam'iyyar shi ke kallo, domin nasarar jam'iyyar shi ita ce nasarar shi. Saboda haka shirye yake ya ga cewa duk wanda ke da matsala tsakanin da gwamna, shi zai ƙoƙari ya ga cewa ya gyara ta. To wasu sun yi saurin riga malam masallaci, sun riga sun tafi, sai daga baya suke ganin cewa kila sun jira, kamar yadda shi shugaban jam'iyya yake ya kudurta a ran cewa zai kira tarurruka na kowane dan majalisa da gwamnan shi ya ga cewa ya shiga tsakani. To wasu sun riga malam masallaci, wasu kuma wanda ba su riga suka tafi ba an daddanne su, sun haƙura kuma sun yarda da cewa ƙoƙarin jam'iyyar APC ke yi daga ta kawo ƙarshen matsalar da ke tsakanin shi da gwamnoninsu, za su yi ƙoƙari su ga cewa an yi solving nata kuma an samu nasara.
A matsayinka na ɗan siyasa kuma ɗan majalisa, kai ka ce wa'annan abubuwan da suke faruwa na zaizayewar 'ya'yanku daga jam'iyyar ku zuwa wata jam'iyya baya muku daɗi. Amma an ji wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC da wasu ma masu riƙe da madafin iko, zaka ji suna ce ma waɗanda suke fita ba sa jin daɗi, amma suna ce masa Allah raka taki gona. Ya kuke ji kan masu irin masu gaya ma waɗanda suke fita suna ce masa Allah raka taki gona?
To ai kamar ita magana, ka san kowa da huruminta, kuma kowa da yadda ke iya magana shi, kuma kowa da tunanin shi.
Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi kenan, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Dutsen Ma da Kurfi a jihar Katsina, ke tofa albarkacin bakinsa kan waɗansu ba suka shafi siyasar Najeriya. A ran gadin da yake ci gaba da kaiwa, ɗan takarar gwamna ƙarshen jam'iyyar PDP, Honorable Isa Ashiru Kudan, a wannan karan ya ziyarci shiya ta uku ne, wato kudancin Kaduna, ya kuma faɗa ƙaramar hukumar Kagarko. Ga kuma irin abubuwan da aka tattauna a wajen wancan zama da mutanen Kagarkon suka karɓe shi.
Your Excellency, mun ji roƙo, mun ji bayanin abin da ya taho da ku. Ina mai tabbatar maku cewa muna tare da yardan Allah madaukakin sarki. Kasancewar mu A ƙaramar hukumar Kagarko, domin ni ban iya naɗe magana in ajiye ta ba, nakan yi ƙoƙari in yi bayani saboda in tsira wata rana. Muna da ainihin wa'anda suke takara daga Kaduna North, amma cibiyarsu yana Kagarko Local Government. Mutum biyu: akwai Bello Umar Kagarko, akwai Alhaji Sani Sidi. Abinda muke buƙata da ku 'yan takara, ku bi wannan abun cikin hikima, ku bi shi cikin lafiya da natsuwa, saboda a ƙarshe a yi shi lafiya a gama lafiya, kuna ganin girman juna. Wannan shi ne babban addu'an da muke fata a gare ku.
Sai ka sani, in za a shiga kudanci akwai hanya biyu: ko a bi ta Jere ko a bi ta Kaci. In duk wanda zai shiga kudanci bai bi ta Kaci a kudanci ta nuna to irin wanda suka sata ba kudanci suka sata. Saboda haka, Your Excellency, in Allah ya yarda, da Kaciya da Kagarko, dama in primary ya zo mukan zauna. Kusan duk zaɓen mu da nake namu suka kusa je waje ɗaya ne. To wannan karo ma ba kusa ba ne, za su je waje ɗaya ne idan Ubangiji Allah.
Wanda nake so kawai ku duba da wane da wane da wane da wance da aka lissafa su a nan, su ne gwamnatin jihar Kaduna 'yan shekarun baya da suka wuce. Su ne mutanen gwamnatin Makarfi, su ne mutanen gwamnatin Patrick Ibrahim Yakowa. Mu ɗin nan mu ne muka zaga da Makarfi ya ci zaɓe, mu ne muka zaga da Yakowa ya ci zaɓe. Wayannan mutane ba a san cewa mutanen kirki ba ne? Kowa ya san dai mutanen kirki ne ko? To inda Makarfi ya tsaya da aiki, Yakubu ya ci gaba, muna son Isa Ashiru shi kuma ya karɓa wajen inda Yakubu ya tsaya.
Dan takarar gwamna kenan ƙarshen inuwar jam'iyyar PDP, Honorable Muhammad Isa Ashir Kudan, a lokacin da ya ziyarci shiya ta uku, wato kudancin Kaduna, a ƙaramar hukumar Kagarko, domin ganawa da su da kuma irin abubuwan da yake buƙata gare su domin idan tafiyar ta zo su yi shi. A ranar Litinin ne da ta gabata, 'yan majalisar dokokin jihar Kano suka tsige kakakin majalisar, kuma take suka rantsar da wani wanda aka rantsar din shi ma tsohon kakaki ne wanda aka taɓa cire shi a baya. Domin tuntuɓi wakilinmu na jihar Kano, Aminu Nuruddin Amin, domin ya ƙara mana haske kan dalilan da ya sa aka yi wannan.
Wajen wata 3 kenan da suka gabata an yi yunkurin a yi wannan tsigewa, to kuma Allah bai ba da iko ba, biyo bayan magana da ta fita, tunda komai ko ku za a yi zaka ga an kasance cewa cikin sirri. To a korafe-korafen da suka bayar a wancan karan, haka ma yanzu korafin da suka bayar kenan na cewar shi Yusuf Abdullahi Ata baya iya gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Na farko, baya tafiya da ma'aikata ko kuma in ce 'yan majalisu yadda ya kamata, baya sanar da su abubuwan da ake ciki akan harkar majalisa. Na uku kuma shine wasu haƙƙoƙinsu ya kamata a dinga biyan su, shi yana sanya wajen ƙoƙarin karɓo musu wannan haƙƙi. Duba da hakan yasa suka yi yunƙuri suka ko kuma ce suka samu nasara suka tsige shi a wannan karo.
Amma shi Honorable Alhaji Yusuf Abdullahi Atta ɗin, dangane da wannan zargi da suke mai, ya musanta wannan zargi da suke mai shi aiko?
Eh, ya musanta. Da yake kaga abu ne sai an bincika su kuma, tun da lamari ne na siyasa cikin gida, kaga ba sai sun tsaya wani bincike ba, amma Allah kaɗai ya san wannan magana inda gaskiya take akan wannan lamari.
A yanzu dai 'yan majalisar sun naɗa tsohon kakakin majalisar, wato Kabiru Alhassan Rurum. Abin da ke bai ma 'yan Najeriya mamaki, ya aka yi irin wannan bayan shi tsohon dan majalisar Alhaji Kabiru Alhassan an zarge shi da wasu ababe aka tsige shi, yanzu kuma sun dawo da shi kuma a matsayin shine shugaban majalisar nasu.
A wancan karan ba tsige shi aka yi ba, shi da kanshi ya sauka ya ce ya ba da dama a yi bincike akan zarge-zargen da ake masa na cin hanci da rashawa. Zargin da ake masa na cin hanci da rashawa a wancan lokacin shine lokacin da hukumar karɓan ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta tura wa mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi na biyu takardar gayyata cewa tana gayyatar sa ya zo ofishinsu domin a bincike shi. Hakan ya sa ake zargin cewa wai Dangote ya ba shi naira miliyan 100 domin a dakatar da wannan bincike da hukumar karɓan ƙorafe-ƙorafe take yi wa sarkin Kano. To wancan lokacin zargin da ake masa kenan, shi yasa ya ce ya ba da dama ya sauka domin a gudanar da bincike akan wannan zargi da ake masa na cewa ya ci naira miliyan 1 a wancan karan.
Yanzu
Hakan ya sa aka bincika aka tabbatar da cewar babu wannan zargi da ake masa, ƙarya ake mar a wancan karan. Shi yasa ya yi ƙoƙari kuma suka ga Cewa wannan shi shugaba da yake kai da yanzu wanda ya sauka, kuma aka ga cewa yana da wasu kurakurai ko kuma in ce abubuwan da ya gaza, sai sa suka so shi tsohon kakakin majalisa Alhaji Rurum ya dawo. To kuma sai Allah Ubangiji ya sa bai dawo ba a wancan karan yunkurin da aka yi, sai mataimakin kakakin majalisa ya sauka, sai ya ba shi Rurum, ya ce shi ya ci gaba da matsayinsa na mataimakin kakakin majalisa. To kuma aka zo aka ga shi kakakin majalisa atta kunne domin ya gyara halinsa.
Wakilinmu kenan na jihar Kano, Amin Nuruddin Amin, ke ƙarin haske kan dalilan da yasa aka tsige kakakin majalisar dokokin jihar Kano da kuma irin abubuwan da suka biyo baya. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonnin kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance, musamman dai a jihohinku, garuruwanku, ƙananan hukumominku da ma ƙasashen ku kai tsaye da kuke kallon wannan shiri na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo wannan sakonnin naku ne a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu a shafinmu na YouTube, suna nan mun jibge a gare ku, musamman dai shirye-shiryen da suka gabata na Turbar Demokradiyya. Da zarar kun shiga shafin YouTube kun rubuta Turbar Demokradiyya, wannan shirye-shirye za su fito gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.